Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 53 na marubuciya Kalisa Daidar. Ƙofar gidan Ramla Abu Turab ya yi fakin tun barin sayi, sai a lokacin ya juya ya kalle ta. A hankali ta kai hannu a sanye za ta buɗe motar, ta ji a kulle. Duk da haka ta ki kallon sa har sannan hawaye ne a idon ta ya ce, "To kukan me yake? Bayan abin da kika ce kina so na yi miki. Gun babar ki fa kika ce in kai ki kuma na kai ki." Haɗin rai ta yi ta ki ce masa komai. Hakan da ta yi ba shi dariya amma bai yi bai jinginar da kansa da kujerar da yake zaune ya ce, "Laifina ne kenan?" Kamar jira take ta fashe masa da matsanancin kuka har da shishsheka. Kallonta ya tsaya yi, buɗe motar ya sauka, ta haɗa kanta da gwiwa tana rera kuka tana jin zuciyarta na mata zafi. Boot ya tafi ya fito da duk kayan shopping ɗin ya nufi gate ɗin gidan, daidai mai gadi zai fito ya mika masa ya ce, "Ka ajiye su a bakin ƙofa." Komawa ya boot ɗin motar a haka duk ya kwashe kayan yana ajiye su cikin compound ɗin, mai gadi kuma yana kaiwa bakin ƙofar shiga gidan yana ajiyewa. Bayan kayan sun kare, Abu Turab ya koma cikin motar ya kulle yana kallon ta, jin shigowarsa ta ɗago kanta. Ta kai hannu za ta buɗe side ɗinta ta ji ya kulle motar gaba ɗaya. Hankali ya ce, "Ina tambayar ki, laifin waye na ne?" Tana goge idonta hankali ta ce, "Ni ma ban sani ba, ka buɗe min mota mu fita, dare ya yi." Ya dinga kallonta sai a sannan ta kalle shi ta ce, "Ka buɗe min zan sauka." Ya ce, "Eh, kin yi abu mai kyau da kika je gun kishiyan mamanki bayan wata da watanni da yawa. Hakan ya nuna miki kin yi missing ɗinta sosai da sosai. Amma kishiyar mamanki bata canja ba daga yadda kika santa. Don haka idan ma tana ranki ne har yanzu to ki cire ta na har abada. Ki cire ta gaba ɗaya, ki mance kin taɓa rayuwa da ita, ki kulle babanta a rayuwarki, ki fuskanci rayuwarki. Ba ta son ki kuma ba za ta taɓa son ki ba." Jidda ta fashe da kuka cikin sanyin murya ta ce, "Shi kenan, ni kuma ba ni da kowa kenan." Kallonta ya dinga yi a hankali ya ce, "Ba ki da kowa?" Kuka kawai take ta ki ce masa komai. Ya kama hannunta ya ce, "Ba ki da kowa kika ce?" Still bata amsa mata ba, amma yadda take kukan kasan hakan yana cin ta a zuciya. Buɗe mota ya sauka ya zaga ta inda take ya buɗe side ɗinta. Sakowa ta yi za ta wuce ya riƙo hannunta ya buɗe back seat ya ce, "Shiga ki goge idon ki da kyau kafin ki tafi." Ta kalli motar sai kuma ta fara goge idon nata. Ya ɗan haɗe rai ya ce, "Shiga na ce, ba za ki tafi da ido haka ba." Hankali ta ce, "Ni na goge ai." A hankali ya ce, "Shiga." Wani hawayen ne ya taru a idonta ta shiga bayan motar ya ɗau hanki ya miƙa mata. Amsa ta tana goge idonta amma da ta tuna abin da babarsu ta yi mata sai wasu hawayen su zubo mata. Shi kenan ita ba wacce za ta nuna ta ce babarta ce kenan a wajenta ta taso fa ta ga kanta. Kowa yana da wanda zai nuna ya ce yau ga ɗan uwansa na jini amma ita ban da ita. Ba ta san kowa nata na jini ba. Haɗe kai ta da gwiwa tana kuka cikin abin ban tausayi. Shi dai kallonta kawai yake ya bi layin da kallo, babu kowa a layin dan 10 ma ya yi. Mai gadi Martin ya koma cikin compound ɗin. Shiga motar ya kulle ta ɗaga kai tana kallon shi tana kuka ya ce, "Kika ce baki da kowa?" A hankali ta fara matsa ta ki ce masa komai. Ya kamo hannunta ya ce, "Ki gaya min." Ta girgiza masa kai kawai ya ce, "Kin manta kina da Umma, kina da Ummi, kina da Ahmad, Maimun, Ramla." Haka ya ta lissafo su. Ya ce, "Su ba kowa ba ne?" Sun kuya da kai kawai wasu hawayen na zubo mata bata iya masa amsa ba. Ya ƙasa da murya ya ce, "Ki bani amsa." Ta gyaɗa mishi kai a hankali. Ta ce, "Mutane ne." Ya ce, "Idan ni ban taɓa miki komai ba, ai su sun miki kuma suna kan yi miki ko?" Ganin kamar tunzura ta yake daɗe ya lumshe ido ya jawo ta jikinsa lokaci ɗaya ta haɗiye kukan da take ta fara tura shi. A hankali tana komawa baya rungume ta sosai, murya can ƙasa ya ce, "Na san zan iya." Bai ƙarasa ba kawai ya shiga kissing ɗinta. Tun tana ƙoƙarin ƙwace kanta a rikice har ta dai kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Ta tsaya cak kamar wacce ruwa ya cinye.
Tunda dai abin ya wuce ya fara wuce hakan. Iyakar tsorata ta tsorata a lokacin bata kuma san sanda ta fara roƙon shi cikin rawan murya tana cewa ya rufa mata asiri ba. Sai da ya dawo mata kamar ba shi ɗin da ta sani ba. Bakinta na rawa ta ce, "Don Allah Aliyu, ka yi haƙuri ka rufa min asiri. Don Allah ka bari, don girman Allah na ce maka." Gaba ɗaya ya gigita ta ya kai bakin shi kunnenta cikin muryar da bata san ma yana da shi ba ya ce, "Me yasa baki saka biresiya ba?" Cikin rawan murya bakinta na rawa ta ce, "Bacci zan yi dama." Bai kuma ce mata komai ba, ta ƙanƙame shi tana ƙara ba shi haƙuri da sauran ƙarfinta. Sai da Abu Turab ya ga gaba ɗaya hankalinsa yana neman ya fita sannan ya sake ta ba shiri. Da ta samu ta fige hijabinta ta kuma sawa ba ta yi ba ta buɗe ta fice fit. Ko kulle masa motar ba ta yi ba, cikin sakwanni kaɗan ta shige cikin gate ɗin gidan. Gaba ɗaya ya hargitsa ta iyakatar hargitsa. Ramla na zaune a falo ta zabga uban takumi bayan ta gaji da tsayuwa Jidda ta shigo falon. Ramla ta miƙe ta ce, "Haba Jidda, ina kika je haka bayan kin san ƙarfe nawa? Kin fa san halin da nake ciki kuma kika sa na shiga damuwa sosai haka." Jidda ta kasa tsaya a falon, bakinta har rawa yake, ta ce, "Siyayya ya ce a kawo miki, gas can a balkoni. Ina son shiga banɗaki." Daga haka ta shige ɗaki ta kulle tana sauke numfashi. Fada ta yi kan gado ta shige cikin bargo ta rufe har kanta. Ramla dai na tsaye a falon gaba ɗaya ta tafi tunani tun da Jidda ta shigo ta ji ƙamshin turaren Abu Turab. Koma ta ta zauna ta kuma rabka tagumi tunani iri-iri a ranta. Abu Turab ya fi minti 30 a mota bayan ya isa gida, idonsa a kulle ya jingina da kujerar motar yana fatan Allah ya sa Anisa ta yi bacci. Wajen ƙarfe 11 ya sauka motar ya shiga ciki, ya ga mamakinsa sai ya ganta zaune a falo tana kallon TV. Da alama fim ɗin ya tafi da ita shi ya sa ma bata fito ba, ta ji sa shiru-shiru bai shigo ba. Stairs ya nufa da sauri, ta juyo ta ce, "Kaftin, ka ga agogo kuwa? Ka je ka daɗe haka, kuma me kake yi cikin mota tun ɗazu baka shigo ba?" Ya ƙi tsaya yana haura stairs ya ce, "To ai baki fito kin ga abin da nake yi ba." Ita dai ta ci gaba da kallonta tana washe baki don an zo daidai scene ɗin da take so a fim ɗin. Yana isa ɓangaren saman ɗaki ya shiga ya wanka ya fito ya saka rigar bacci ya kashe wutar ɗakin sannan ya kwanta ya rubda ciki ya runtse ido. Bayan kusan minti 30 Anisa ta shigo ɗakin don an gama fim ɗin, yana jin ta amma yayi kamar bacci yake. Kwanciya ta gefensa tana shafa fuskarsa tana kiransa a hankali cike da shagwaɓa. Ba ta da wani zaɓi inda yana son bacci a ranar, haka nan ya biye mata kamar jira yake dama, har hakan ya ba ta mamaki domin shi ma ba shi da wani zaɓi da ya biye mata. 12 saura Jidda ta cire bargon da ta rufe jikinta da shi ta miƙe zaune a hankali, har lokacin ƙirjinta bai daina bugawa ba, da ta tuna abin da ya faru sai gabanta ya faɗi sosai. Ba ta taɓa jin tsoron Abu Turab irin na ɗazu ba, gaba ɗaya ta tsorata da shi da lamarinsa, da ƙyar ta cire hijab ɗinta ta sauka daga kan gadon ta wuce banɗaki ta shiga banɗakin da kusan minti 15 aka buɗe ƙofar ɗakin a hankali. Shigowa ɗakin ta yi ta ɗau hijab ɗin Jidda ta kai hancinta. To ko dai fesa mata turaren ya ne ba ta sani ba. Kallon ƙofar banɗakin ta ta ji kamar wanka take yi. Can dai ta ajiye hijabin a hankali ta nufi ƙofa ta fita ta kulle ɗakin. Ta koma nata ɗakin ta zauna gefen gado. Ita fa duk ta rasa takamaiman tunanin da za ta yi. Ta rasa ma'anar abin da ta gani. Washe gari da safe har kusan ƙarfe 8 Jidda bata fito ba, Ramla ta tafi ɗakinta. Kwance ta ganta tana bacci, Ramla ta ƙarasa ta kai hannu ƙafarta, buɗe ido Jidda ta yi ta miƙe zaune da sauri. Ramla ta ce, "Ba za ki Islamiyya ba ne yau Jidda? Ƙarfe 8 fa yanzu." Jidda dai ta kasa bari ta haɗa ido da ita, hankali ta ce, "Ciwon kai nake, sai gobe." Ramla ta ce, "To Allah ya kai mu." Juyawa ta yi ta nufi ƙofa. Jidda ta bi ta da kallo. Komawa ta yi hankali ta kwanta ta lumshe ido. Sanin Ahmad na hanya Ramla ta yi duk ayyukan gidan da ta ga alamar Jidda ba fitowa za ta yi ba.
Kwashe duk shopping ɗin da Abu Turab ya yi ma Jidda ta yi ta kai wani spare room ta ajiye don ba ta san wanda za ta ce ya kawo ba idan Ahmad ya tambaya. Ƙarfe 10 saura Ahmad ya shigo gidan daga Abuja bayan Ramlat ta mai barka da zuwa ta kawo masa breakfast. Suna zaune falo ya ce, Jidda ta je weekend gidan Umma Ala? Ta ce a'a, tana ɗaki yanzu ma haka. Ya ce Islamiyyar fa? Ta ce tana kanta ne yake ciwo. Bari in ce mata ka dawo. Daga haka ta miƙe ta wuce ɗakin Jidda. Kwance ta ganta kan gado duk ta yi wanka ta shirya. Ramla sai kallonta take ganin kamar duk a tsorace take. Ramla ta ce na zata bacci ma kike a yi, baki karya ba fa, kuma dakto ya dawo. Jidda ta miƙe zaune ta ƙi yarda su haɗa ido da Ramla ta ce zan fito yanzu. Ramla ta juya ta fita. Jidda ta sauka kan gadon ta ɗau hijabinta sai dai gabanta ya dinga faɗuwa jin ƙamshin da yake. Ta ajiye ta buɗe press ta ɗau wani sannan ta nufi ƙofa ta fita. Zaunawa ƙasan kafet ta yi ta gaishe da Ahmad ya amsa ya ce ya ciwon kan? Ta ɗan yi murmushi ta ce ya yi sauƙi, yanzu na sha magani. Ya ce masha Allah, kun gama jarabawa? Ta girgiza kai ta ce a'a, ranar Laraba insha Allah. Ya ce to Allah ya taimaka. Ta amsa da amin sannan ta miƙe ta wuce kicin. Ramla dai sai binta da ido take. Tea kawai Jidda ta haɗa ta koma ɗaki. Ƙarfe 12 saura Ramla ta shigo ɗakin Jidda. Jidda na zaune saman dadduma tana karatun Ƙur'ani, ta kai ayar ƙarshe ta rufe Ƙur'ani ta ɗan kalli Ramla. Ganinta da mayafi ta ce fita za ku yi? Ramla ta ce eh, yana kiranki. Kayayyakinki kuma na ɗaya ɗakin fa na ajiye miki a ciki. Jidda ta ce a'a, ba na ba ne ni kaɗai. Miƙewa ta yi tun da dama da akwai hijabi a jikinta ta bi bayan Ramla. Ahmad na zaune a falo riƙe da makullin mota yana kallon ta ya ce za ki fita da mu Jidda? Zan kai kaftin airport. Jin sunan da ya kira sai da gaban Jidda ya faɗi sosai, ba tare da tunani ba ta ce a karatu nake. Ramla dai na tsaye bayan kujerar tana kallon ta. Ahmad ya ce tafiya zai yi fa kuma zai ɗau watanni bai dawo ba. Kawai airport za mu kai shi mu yi sallama da shi mu dawo. Shiru ta jin da abin da Ahmad ya ce yana ci gaba da kallon ta ya ce ki je ki shirya mu tafi. Ba komai ai. Bayan haka ma ba daɗewa za mu yi ba. Bata kuma ce yi masa musu ba ta juya a hankali ta koma ɗaki. Ramla ta bi ta da kallo. Ahmad yana murmushi ya ce me yasa kike kallon ta ne haka? Ramla ta ɗan yi murmushi bata ce komai ba. Hijab kawai Jidda ta canja ta ɗau niƙaf ɗinta. Ta ɗau niƙaf ɗinta da ta goge ta saka sannan hakan kaɗai ne zai iya sa ta bi su wajen kai shi airport. Jakarta ta ɗauka ta rataye a kafaɗa sannan ta fito. Dariya Ahmad ya ganin ta ya ce to ya kuma niƙaf za a sa kenan? Jidda dai bata ce masa komai ba ta yi murmushi. Daga cikin niƙaf ɗin a haka duk suka fita a gidan. Backseat ta shiga hira Ahmad da Ramla ke yi har suka iso ƙofar gidan Abu Turab. Ahmad ya ɗau wayarsa ya shiga kiransa ba ɗau lokaci ba ya ɗaga. Ahmad ya ce ina waje ka fito. Abu Turab ya ce sai ƙarfe 2 jirgin zai tashi zuwa Legas. Ba zan iya zama a airport ba ka gane? Ahmad ya ce ok, sai kun fara zuwa Legas dama? Abu Turab ya ce eh, amma ba mu za mu tuƙa zuwa Legas ɗin ba ai. Ahmad ya ce amma da ka gaya min tuntuni. Abu Turab ya ce akwai laifi ne idan ka shigo ka jira na 'yan awanni? Ahmad ya ce shi kenan. Daga haka ya katse wayar ya kalli Ramla ya ce mu shiga ciki. Ramla ta buɗe motar ta sauka, tuni mood ɗin Jidda ya canja amma bata jira a ce ta sauka ba kuma bata nuna hakan a fuskar ta ba ta buɗe motar ita ma ta sauka ta rufe. Kalle-kallen layin ta fara yi ganin ƙaramin tireda can farkon shigowa layin ta kalli Ahmad ta ce yaya zan ɗan siyo abu a kantin can. Ya kalli inda ta nuna masa ya ce me za ki siya? Ta ce yanzu zan amso in dawo yaya. Daga haka ta nufi kantin da sauri. Su kuma suka shiga gidan. Anisa ta yi musu barka da zuwa kamar za ta haɗiye ta don fara'a. Tuni ta cika su da lemo da kayan ciye-ciye irin su kek, cincin da alkaki da dai sauransu, duka abubuwan da Chief Salma take mata ta ajiye gidan saboda baƙi. Shi dai Abu Turab zaune a falo yana danna wayarsa. Bayan 'yan mintuna Ramla ta kalli Ahmad ta ce bata shigo ba har yanzu fa yaya? Sai a sannan Abu Turab ya ɗaga kanshi. Ahmad ya miƙe ya nufi ƙofa.
Abu Turab na kallon Ramla ya ce wa Ramla ta ce Jidda tare muke, ta ce za ta siya ba a kanti kuma har yanzu shiru. Bai kuma cewa komai ba. Anisa ta wani taɓa baki ta koma kicin tana ƙasƙas da cingan, a ranta kuwa cewa ta yi. Gwara dai kam da bata shigo ɗin ba don za ta yi da na sanin shigowa. Abinci ta fito a deep freezer don ɗumama musu. Bayan mintuna Ahmad ya dawo ya ce har gun mai kantin na je ba abin da ta siya wajensa, kila tafiyar ta ta yi. Ramla ta dinga kallonsa sai kuma ta ce to ba waya kuma balle a kira ta. Shi dai Abu Turab danna wayarsa kawai yake amma duk yana jin su. Ahmad ya ce da akwai mukulli wajenta ne? Ramla ta ce eh, akwai spare key. Tun ranar da na bata da zan je gida. Ahmad ya ce to hakan ya yi kyau. Anisa ta fito daga kicin ɗin tana washe baki ta ce na ɗaura girki bari ya yi sai in zubo muku Sista Ramla. Ramla ta ce ayya da ma baki takura kanki ba anti. Mun ci abinci daga gida kafin mu fito. Anisa ta bata fuska ta ce a'a wallahi ke da ko girki na baki taɓa ci ba, yau dai kam sai kin ci. Ramla ta yi murmushi ta ce to shikenan anti. Hira suke yi a falon banda Abu Turab da ke danne-dannen waya. Bayan kusan minti 20 da zuwansa Ahmad ya kalla Anisa ya ce ɗauko min mukullin mota zan je laundry. In amso kayana yanzu. Tana kallonsa da mamaki ta ce amma ka ce delivery za a yi maka ai. Babu wani kayan da za ka buƙata a ciki. Ko ka manta? Ya ce no, na tuna akwai wani rigar sanyi da zan ɗauka a ciki. Ta ce to ka kira su kawo maka mana, dole sai ka yi wahalar driving kuwa. Miƙewa ya wuce sama, shi dai Ahmad idonsa na kan TV yana kallon wani program da ake yi, sai ga Abu Turab ya sauko da mukullin motarsa. Ahmad ya ce mu je can ɗin tare. Abu Turab ya kalle shi ya ce no, ba sai ka wani wahala ba, kai za ka kai ni airport, ni zan duba. Miƙewa Ahmad ya ce mu je can ɗin babu damuwa. Ta gefen ido Abu Turab ya kalle shi. Anisa ta ce haba doctor, ga abinci nan na ce ya kusa nuna kuma ka ce za ka fita. Don Allah ka tsaya ka ci, don Allah dakta. Abu Turab ya ce ka ga dama kai ma baka taɓa cin abincin amarya ba, kawai ka tsaya ka ci. Yana faɗin haka ya amshe mukullin motar. Ahmad ya ce ba sai na tsaya womin mota ba ma, zan je da motarka, zan dawo nan da minti 20. Daga haka ya fice daga falon. Anisa kuwa sai lallaɓa Ahmad take ya tsaya ya ci girkin ta yau ɗaya dai. Abu Turab na fita ƙofar gida ya shiga motar Ahmad ya bar layin. Tafiyar minti kusan 30 ya yi ya iso layin. Fakin ya sauka yana kallon mai gadi da ke zaune a waje, wanda har ya miƙe zai buɗe gida tunaninsa Ahmad ne, sai ya ga akasin haka. Suka gaisa. Abu Turab ya shafa kansa ya ce suna ciki? Ya ce a gaskiya ba su jima da fita ba. Ya ce ba kowa a ciki yanzu? Mai gadin ya ce babu kowa, ko awa ɗaya ba su yi da fita ba yallaɓai. Abu Turab ya tsaya kallonsa, mai gadin yana washe baki ya ce da na ga motar ma na zata su ne. Abu Turab ya ce okay shikenan, ba ma sai ka ce na musu na zo ba. Sai an jima. Daga haka ya koma motarsa ya shiga. A hankali yake driving ɗin. Fakin ya jinginar da kansa da kujera, bayan 'yan sakanni ya ɗau jota a cikin motarsa da biro ya cire pieces ɗaya a cikin kan sitiyarin ya ajiye takarda ya fara rubutu a jiki. Bayan 'yan mintuna yana gama rubutun abin da zai rubuta ya maida biron sannan ya linke takarda a hankali. Ya kashe motar ya sauka ya shiga cikin gidan. Knocking ya jin ƙofar a kulle, cikin minti kaɗan Maimun ta buɗe ƙofar. Matsawa ya yi tana kallon sa daga sama har ƙasa, lokaci da ya ɗaura fuska ta zaro ido ta ce au, sannu da zuwa yaya. Da sauri ya juya ya koma ta juya ta koma falon. Umma da ke zaune, Jidda ma na zaune ƙasa daga kusa da ita, ta ɗaga kai tana kallon shi. Tunda Jidda ta kalle shi sau ɗaya ta sunkuyar da kanta, ya ƙarasa falon ya zauna yana kallon Umma ya ce ina yini Umma? Ta ce lafiya lau. Aka ce yau za ka yi tafiya? Ya ce eh insha Allah. Sai kuma ya shafa kansa ya ce na ga ban zo mun yi sallama ba ne. Umma ta ce bayan wanda muka yi a gidan yaya? Ya sunkuyar da kansa. Maimun da yana tsaye sai kallonsa take. Idan ta kalle sai ta kalli Jidda da take ɗago kanta sai wasa da ‘yan yatsunta take. Umma ta ce to ki kawo masa ruwa Maimun. Maimun ta ce to Umma.
Har ta kai bakin ƙofar kicin ɗin ta tsaya tana kallon Jidda ta ce, "Jiddo, zan zubo yanzu, ki zo ki gani." Jidda ta ɗan kalle ta. Umma ta ce, "Bakin ce kina son koya ba, ki tashi ki ji." Miƙewa Jidda ta wuce kicin ɗin. Ta gefen ido ya bi ta da kallo a sace yanda Umma ma ba za ta sani ba. Umma ta ce, "Amma da mun yi waya da Ahmad ya ce zai je kai ka airport." Ya ce, "Eh Umma, zan koma yanzu. Nan da awa 1.5 ne flight ɗin." Umma ta ce, "To Allah Ubangiji ya tsare ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya." Ya ce amin. Jidda na shigowa kicin Maimun ta kulle tana kallon ta ta ce, "Kawai sai na ga yaya Aliyu alhalin kusan sati 2 bai zo gidan nan ba." Jidda ta haɗe rai ta ce, "To me yasa ke gaya min?" Dariya Maimun ta yi ta tafi hannu ta ce, "A ni fa kawai hira nake miki." Jidda ta juya za ta fita, Maimun ta riƙo ta tana dariya ta ce, "Ke wallahi ni kawai jajantawa nake son mu yi da ke." Jidda ta ce, "Ki sake ni, fita zan yi." Maimun ta ce, "Dalla ki tsaya in haɗa miyar tukunna." "To me idan na ce kawai sai ga yaya Aliyu?" "Au, ni ma na zata Safiya ce nake miki wannan maganar. Abinda mun saba gulman mu haka, amma ke kina so kina yi min wata fassara." Jidda dai bata ce komai ba sai kallon miyar da ke saman gas take. Maimun ta tafi ta ɗau ruwa da coke ta ɗaura kan tire ta dawo tana kallon Jidda ta miƙa mata ta ce, "Da Allah ki kai masa kar miyar ya ƙone." Da sauri Jidda ta matsa ta tafi gun miyar ta ce, "Bar min miyar, zan dinga duba, ki je ki dawo." Maimun ta haɗe rai ta ce, "Kika san me zan ma miyar to? Ni wallahi wani lokacin kina bani mamaki. Me a ciki kawai da ki je kin dunguran masa da tire a gaban shi ki taho? Wallahi ba dan miya ba ni kaina da kaina zan kai. Ai ni aka sa ba ke ba." Maimun ta ɗan yi tsaki ta ce, ta ajiye tire ɗin ta ce, "Haba, sai ka ce wacce na ce ki kai ma wani dodo ruwan sha." Gun miya ta tafi tana juyawa sai kuma ta nufi ƙofa. A tunanin Jidda ɗaukar ruwan za ta yi ta kai masa, sai ta ga bata ɗauka ba. Maimun na fita falo ta kullo ƙofar kicin ɗin tana kallon Umma ta ce, "Umma, wai Anti Malika na ta kiranki, kamar wayarki na ɗaki ko?" Umma ta ce, "Ta kira ki ne?" Maimun na ɗan rawar baki ta ce, "Haka dai ta ce min." Miƙewa Umma ta ta nufi hanyar ɗakin ta tana cewa, "To ai wayar na ɗaki." Maimun ta koma kicin da sauri tana ci gaba da juye-juyen miya bayan gas ɗin ma a kashe yake ta ce, "Kawai minti nawa kin kai ruwa kin dawo, idan ba dai da akwai wani abu a ranki da yake ɓoye wa mutane ba." Jidda dai bata ce komai ba sai kallon tire ɗin take. Maimun banda sata kallon ta babu abin da take. Ɗaukan tire ɗin Jidda ta yi daga ƙarshe ta nufi ƙofa tana tafiya kamar ba ta sanyi. Ta buɗe ta fita, sai da ta shigo falo ta ga Umma ba ta nan. Ta fara kalle-kalle, yana ganin haka ya miƙe. Ta dangurar da ruwan kamar yadda Maimun ta ce. Za ta juya ya saurin kama hannunta ta juya ta maraice masa murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Wallahi zan maka ihu ka sake ni, ka daina min abin nan da kake yi, ba na so." Jan hancinta ya sai da ta ji zafi sannan ya saka mata takardar hannunsa a tafin hannunta yana kallon ƙwayar idonta. Fizge hannunta ta yi daga riƙon da ya yi mata kusan a guje ta hanyar ɗakin, amma takardar da ya bata na hannunta har sannan. Ya bi ta da kallo kafin ya juya. Ido huɗu suka yi da Maimun da ta ɗan buɗe ƙofar kicin ɗin tana leƙo su. Ai da sauri ta ja ƙofar bayan sun haɗa ido. Ya yi hanyar kicin ɗin. Saura kaɗan ta tunkuɗe miyar kan gas ɗin bayan ya shigo kicin ɗin. Sai zara ƙaton idonta take ta ce, "Za a zubo maka abincin ne yaya?" Janyo hannunta ya ce, "Ba dai kin iya munafurci ba?" A gigice ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri yaya. Na je kulle ƙofa ne sai ka gani." Bai saurare ta ba ya buɗe ƙofar kicin ɗin ya fita yana riƙe da hannunta. Umma ce ta fito falon ta ce, "Au, tafiya ya shashashan?" Babu kowa a falon balle a bata amsa ta wuce ɗakin su Jidda ta ga Jidda kaɗai a ɗakin. Ta ce, "Aliyun ya tafi ne?" Jidda ta ce, "Ina ɗaki ban sani ba." Umma ta ce, "To gashi ki amso min kati na 1,000 a waje." Jidda ta ɗan zaro ido amma bata ce komai ba ta amshi kuɗin gabanta na faɗuwa. Umma na fita ɗakin ta saka hijabin ta ta fita ita ma duk jikinta a sanye ta fita compound ɗin. Tana isa gate ta leƙa waje ta ga motar Ahmad.
Maimakon amma Abu Turab ne a ciki. Maimun na tsaye daga windo ɗin kusa da shi ta daddage tana cewa, "Ni dai wallahi ka tura yanzu kafin ka tafi yaya. Haka kawai idan ka je ka manta bayan na san ka da mantuwa. Kawai bari in kira maka account number, ai yana kaina." Ko kallon su Jidda bata yi ba ta nufi kantin da za ta amso kati. Abu Turab na danna wayarsa ya ce, "Ki kira account number, ki gaya min account number." Tana washe baki ta shiga kira masa account number ɗin har ta gama, sannan ta fara kallon wayarta da ke hannunta tana murmushi. Cikin 'yan sakanni sai ga alert, ta duba da sauri ta ga 50,000. Wani tsalle ta doka tana tafa hannu, sannan ta yi masa kiss, ta hura mai kiss ta ce, "Na gode, na gode sosai yayana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara maka buɗi. Allah ya kai mana kai lafiya ya dawo da kai lafiya." Komawa baya ta yi ganin ya tada mota tana ɗaga masa hannu har ya bar layin. Baki har kunne ta shige cikin gida. Jidda ma ta shiga gidan don duk tana kallon abin da Maimun take a titi. Ɗakin Umma Jidda ta tafi ta kai mata katin, sannan ta fito ta shiga nasu ɗakin. Gaban madubi ta tafi ta ɗau takardar da ta ajiye bayan ta shigo ɗakin ɗazu. Ɗaukan takardar ta yi ta shiga warwarewa, haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa. Ganin ta kusa gama buɗe shi ta rufe idonta sai da ta warware gaba ɗaya sannan ta buɗe idonta a hankali tana kallon content ɗin takardar, gabanta na faɗuwa. Ni ba matarsa ba, ni ba muharramarsa ba, amma yake min wasu abubuwa da bai dace a addininmu ba. Bayan duk wani da ya san karatun addinin nan namu ya san haramcin yin abin da yake yi, ya kuma san hukuncin wanda ya aikata hakan. Kullum tunanina wanda zan kai ma ƙararsa. Ya takura ni, ya takura rayuwata, bayan kuma ya sake ni, kowa kuma ya shaida ya sake ni. Ɓaro-ɓaro daga ƙasan rubutun aka rubuta, "Your mentality, Jidda. Amma ki saka a ranki ba daidai kike da sauran 'yan matan da ke gaban iyayensu ba yanzu. Ba level ɗinku ɗaya ba. Abu kaɗan za ki yi Allah ya yi fushi da ke. Babu kokwanto na fi ki sanin addininmu, na fi ki sanin iya abin da zan iya da kuma wanda addininmu ya haramta min. Don haka ina girmama addinina." Jidda ta karanta content ɗin takardar nan ya yi sau biyar bayan abin da ta gane da ta ɗauko hanyar ganewa sai abin ya ruguje. Kai ta kai ƙarshe a hankali ta ninke takardar ta yaga. Sai da ta yi masa pieces sannan ta tafi ta buɗe windo ta watsar. Maimun ta shigo ɗakin ta ajiye wayar ta gaban mirror ta ce, "Ke bikin ƙawar nan tawa fa sati mai zuwa ne. Ina ta son in kira Anty Ramla in ce ta baki waya in gaya miki muna da biki kuma ba ƙaramin casu za a yi ba. Ina fatan kun gama exam kafin nan." Jidda ta tafi ta zauna gefen gado tana duba farcenta ta ce, "Ban gama ba." Ta gefen ido Maimun ta kalle ta ta ɗan taɓa baki ta nufi ƙofa tana cewa, "Ko da yake ke ai sai da izini mu ɗin dai." Daga haka ta fice, Jidda ta bi ta da kallo. Bayan sati ɗaya Jidda suka gama jarabawa suka yi hutu ta dawo gidan Umma yin hutu. Ranar Juma'a ita da Maimun da Safiya suka shirya za su gaida Ummi. Da yake direba baya nan, Umma ta ba su kuɗin a daidaita tana sake jaddada musu kar su kwana saboda Islamiyya gobe. Maimun ta ce, "Haba Umma, ƙarfe 5 na yi fa za mu juyo." Har sun nufi ƙofa Maimun ta kalli Jidda ta ce, "Anya ba za ki sa hijabi ba, Jidda?" Safiya ta ce, "Saboda me?" Maimun ta ce, "A'a, ba saboda komai ba, gani na ya fi mutunci." Daga sama har ƙasa Safiya ta kalle ta ta ce, "Shi yasa na ga kin sa hijabin ki ai." Jidda ta yi ficewarta bata sake sauraron Maimun ba. Safiya ta ce, "Duk wani harka na iya yi kin fi kowa iyawa." Maimun ta ce, "A daga magana sai cibi ya zama ƙari, ni dai ba kawai shawara na kawo ba." Safiya ta ce, "Me isa ke baki ba wa kanki shawarar ba?" Maimun ta yi ficewarta ta yi banza da ita. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.